Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, inda muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai da ɗumɗumin su kan al'amura da suke afkuwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ilawa. A yanzu haka dai kashe ministan tsaron ƙasar Isra'ilawan shi yake ta yawo. Amerika kuma ta jaddada goyon bayanta ga ƙasar Isra'ilawan. Iran kuma ta sake fitar da sanarwa idan Isra'ila ta ce kule, to su ma za su ce cas, domin za su ƙara kai hare-hare kan manya-manyan kadarorinta. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan, masu sauraro, muna roƙon ku idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, a yi sauraro lafiya. Ga dai rahotannin yadda suke. To jama'a, a yanzu haka dai sai dai mi hamdala tare da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, inda a yanzu haka dai harin da Iran ta kai wa haramtacciyar ƙasar Isra'ilawa ya yi sanadiyar sheƙawan ministan tsaron na ƙasar Isra'ilawan. Duk da dai a yanzu haka kawo yanzu ba mu samu rahoto daga ɓangaren jami'an ƙasar Isra'ilawan ba game da haƙiƙanin tabbatuwar hakan. Shin ba mu sani ba ko ɓoye wannan rahoto suka yi, amma dai za mu ci gaba tattarawa mu jira domin jin sahihancin labaran. Amma za mu yi farin ciki da wannan al'amari idan har ya afku, domin an rage mugun iri. Sai dai a ɓangare guda kuma Netanyahu ya ce Iran za ta ɗanɗana kuɗarta. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce Iran za ta ɗanɗana kuɗarta bayan har-haren da ta kai a birnin Tel Aviv a ranar Talatar da ta gabata. Sai dai rahotanni daga Tel Aviv na nuna cewa yawancin makamai masu linzami guda 180 da Iran ta harba, Isra'ila ta kakkaɓo su, amma an kashe wani Bafalasɗine guda ɗaya a gaɓar yamma da ke tekun Jordan. Sannan har-haren sun kai ga wata makaranta da wajen cin abinci a birnin na Tel Aviv. A nata ɓangaren, Iran ta ce ƙaddamar da har-haren ne a matsayin martani ga hare-haren da Isra'ilawan suka kai, ciki har da kashe jagoran Hezbollah Hassan Nasrallah kamar yadda dai kuka sani. Haka kuma Isra'ila ta ce za ta ci gaba da kutsawa cikin ƙasar kamar yadda ta fara, a daidai lokacin da Hezbollah ɗin ta ce ta dakatar da dakarun ƙasar Isra'ilawan ɗin shigowa yankin nata. To wannan kenan. A ɓangare guda kuma, shugaba Biden ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'ilawan kan harin da Iran ta kai. Shugaban Amurka Joe Biden ya jaddada goyon bayan Amurka ga Isra'il bayan Iran ta kai mata hari da makamai masu linzami. Ya bayyana harin na Iran a matsayin wanda aka tare kuma bai yi tasiri ba, a cewar Joe Biden. Mr. Biden ya bayyana cewa sojojin Amurka sun yi aiki da Isra'ilawa kan kakkaɓo makaman na Iran. Wata sanarwa daga ofishin Firayim Ministan Birtaniya na cewar Sir Keir Starmer ya tattauna da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz da wasu shugabannin ƙasashe biyu manya-manyan ƙawayen ƙasar Isra'ila wanda suka yi Allah wadai da wannan al'amari na Iran. Faransa da Japan su ma sun nuna rashin jin daɗinsu, sai dai kuma sun buƙaci ɓangarorin biyu da su dakatar da wannan tashin hankali. Jim kaɗan bayan fitar wannan rahotanni, bayan haka ƙasar Iran ta sake fitar da sanarwar idan ƙasar Isra'il ta ce mata kule, za mu kai har-har akan kadarorinta, cewar ƙasar Iran.
Iran ta ce za ta kai hare-hare akan muhimman kadarorin ƙasar Isra'ilawan idan har ta mayar mata da martani. Babban hafsan tsaron ƙasar Iran, Manjo Janar Muhammad, ne ya yi wannan gargaɗi, inda ya yi barazanar ƙaddamar da hare-haren da zarar Isra'ilawan ta ce musu kure, to su ma tabbas za su ce cas. Idan Isra'ila ta ci gaba da hare-haren da take yi ko kuma ta nemi ta taɓa mutuncinmu da 'yancin ƙasarmu, lallai za mu maimaita irin wannan hare-haren da muka yi, ko kuma ma waɗanda suka fi zafi fiye da wanda muka yi a ranar Talatan nan, domin za mu kai hare-haren ne akan dukkan kadarorinta, in ji Manjo Janar Muhammad. Ya ce dakarun ƙasar Iran Revolutionary Guard na ƙara shirye-shirye domin kare ƙasarsu da kuma maimaita irin hare-haren da suka kai a daren ranar Talata. Duk da dai a cewar babban hafsan tsaron ƙasar Iran ɗin, Manjo Janar Muhammad, ya ce za su ci gaba da wannan fafatawa ba dare ba rana don ganin sun kawo ƙarshen ƙasar Isra'ilawan. To wannan kenan, masu sauraro, da wannan muka kawo ƙarshen rahotannin namu da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sai dai a ɓangare guda muna addu'a tare da nuna goyon bayanmu ga ƙasar al'ummar musulmi, duk da irin aƙidar da take tattare da su, amma dai muna goyon bayan musulunci da musulmai a kowane ɓangare ake. Ba za mu goyi bayan Kiristoci ba ko kuma Yahudawa, muna kan gaba wajen nuna goyon bayan mu ga ƙasar al'ummar musulmi. Da wannan za mu ce Allah ya shirye mu, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lami lafiya, ya kuma tabbatar da mu akan digadigai na gaskiya, ya kuma tabbatar da mu akan idanar siratal mustaqima a koda yaushe. Al'ummar musulmi, kira muke da mu sake haɗa kanmu, mu ƙara tsayawa tsayin daka don ganin mun ƙara haɗa kayukanmu domin tabbatuwar ci gaba a ƙasashen yankunan al'ummar musulmi baki ɗaya, domin da ci gaba ne al'ummar musulmi suke kawo ƙarshen Yahudawa da kuma makirai tare da Kiristawa. Amma rashin ci gaba ba zai haifar da rashin haɗin kai, ba zai haifar da ɗa mai ido ba a ko ta wacce fuska. Fatanmu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya haɗa kayukanmu, ya kuma tabbatar mana da zaman lafiya a kafatanin yankunanmu baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangane da wannan al'amari da yake afkuwa. Da wannan za mu ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.